Kuma mu 'yan Kano ta Kudu muna tare da Kabiru Alhassan Rurum, kuma muna tare da shi, ɗan uwa ne mai kima, mai mutunci, kuma duk takarar da zai tsaya, wallahi muna goyon bayansa, saboda mu muna so mu nuna mutane mu 'yan Kano ta Kudu 'yan hala. Na gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabin kuma Allah san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Babu shakka duk wanda yake siyasa zai ga cin amana, zai ga butulci, zai ga rashin mutunci, kuma zai ga mutunci. Saboda 'yan siyasa galibi mu da muke siyasa, a cikinmu akwai marasa amana. Kusan a cikin siyasa kashi 70 ba mutane ne masu amana ba. Duk kirkin da kai musu da duk mutuntakar da kai musu, watan wata rana sai sun nuna kai ba kowa ba ne. Saboda abin yana bani mamaki na rayuwar wani sanata, watan da iki ɓangarensa ya so ɓangaren wasu. Babu mamaki, domin na san wancan sanata ka je ka karɓo kwangila a wajen wani sanata na wani state wanda yake state ɗinsa yawansa gaba ɗaya bai wuce local government Kano Central ba, ko local government bai wuce local government Central guda 15 ba, kuma bai kai ba ma, ballantana mai magana Kano ta Kudu. Ka je ka karɓo saboda ba don wani abu ba, ku dole sai ku kaskantar da mai girma DSP Sanata Barau Jibrin. Kuma a tarihin Arewa babu wani wanda ya isa ya shafa tarihin mai girma DSP Barau Jibrin wajen kishin al'umma da kishin ɓangare da kishin jihar Kano. Amma saboda ya tsaye da ɗan takara, saboda shi wancan sanata lokacin da ya tsaya takara, ai ba Barau ne ya da kai ba, Allah ne ya da kai. Yanzu kuma shi ne shi kuma wannan sanata ya je ya karɓo kwangila akan cewa duk abin da Barau isa gaba a taɗe shi. To wannan kuma abu ne na Allah, da kai da sanatan, da kai wannan sanatan, duk ba ku isa ku taɗa Barau ba, domin Ubangiji shi yake ɗaukaka ɗan adam. Yanzu gashi duk abin da kuke yi bai hana Barau ɗaukaka ba, kuma nan gaba za ku ga ɗaukakar da za ta zo Barau da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba ku isa ku kare ba. Babu laifi ka ƙi naka ka zama ɗan tsako, samu ka ƙi dangi. Dangin da ka fito, ɓangaren da ka fito, ga ɗan takara ɗan uwanmu ka jefar da shi, ka ce ba za ka yi shi ba saboda wancan tsari na wancan sanata mai hula a gefen goshi. To ina tabbatar maka cewa labari buƙatar ku ta biya. Ba a ɗauki mataimakin gwamna mutumin Barau ba, amma ina so in gaya muku shi ma da aka ɗauke shi to ba girin girin ba taimai, kuma ina masa fatan alkhairi. Kuma bayan haka ina tabbatar muku babu wanda ya isa ya kare ikon Allah. Kai ma sanata da ka je ka karɓo wannan kwangila, wallahi baka isa ka kare ikon Allah ba, baka isa ka kare ɗaukakar da mai girma Sanata Barau Jibrin Allah yi masa ba. Kuma ba abin da kuka isa ku yi masa daga wancan sanatan mai hula a gefen goshi da kai, dukanku ba ku isa ku hana Allah yi wa Barau abin da yake so zai masa ba. Kuma yanzu bakin ciki ya fara rufe ku. Ina mamaki yau gashi shi wancan sanata mai hula a goshi, da a ce ana canza waje, ai da mun yi gayyar ka ka zo Kano ta Arewa ka tsaya sanata, ka ga yanda mutanen Kano ta Arewa za su rugu-rugu da kai. To amma abin da ya sa state ɗinka ɗan ƙaramin state ne, kuma duk galibin mutanen ku mutane ne makafin 'yan siyasa, ba wayayyu ba ne, ɗaiɗai ne wayayyu a cikinsu. Shi yasa ka zo ka ɗauko sojan haya daga sanata na Kano, ka zo kai amfani da shi, dukkan buƙatar Barau kada ta biya. To buƙatar Barau tana biya, domin shi kansa babu damuwa, dukkan abin da yake da farko yana da ƙarshe. Kuma kamar wannan gwamnati ai falle ɗaya ce, kuma daga falle ɗaya ba za ta sake ba. Kaga ko deputy gwamna din ma ai shekara ɗaya zai yi da wani abu shikenan. Insha Allah kuma a zo a karɓi mulkin ba inda kuka iya, kuma ku ga ba za a yi da ku ba, kuma za a yi da Barau, domin Barau ginin Allah ne. Kuma kai wancan sanata mai ɗan ƙaramin state, Wanda bai huce Kano Santarar ba, ko kuma a ce Kano ta Kudu. Ka zo, idan kai ka isa ɗan siyasa ne kai, ka zo ka shigo siyasar Kano ko siyasar North West. Gashi nan, duk kuɗin da kake da shi ba za ka iya control ɗin siyasar North West ba. Kana control ɗin siyasa bai wuce state ɗaya zuwa biyu ba. Su ma abin da yasa dan ba ƙwararru ba ne a siyasa, amma mu ƙwararru a siyasa da muka gaji NEPU da MP, NEPU da PRP, ba yanda za a yi ka zo ka ce za ka yi mana irin wannan. Allah ya kawo ka Kano, ka zo ka ce za ka yi siyasa a Kano, ka ga inda mutanen Kana za su rugu-rugu da kai. Babu ruwan mutanen Kano da kuɗi da kake da shi ko na abu. Su dai waɗannan da ka je ka saye su ka ba su kuɗi shi kenan. Kuma na tabbata kafin watan ka ba su kuɗi su yi maka aiki, Barau ya ɗauki abubuwa na alkhairi ya musu, sababbin motoci jifa-jifai ya ɗauka ya ba su. Amma saboda butuli ne su, suka nuna su ba mutane ba ne masu amana. Kuma mu ɗan Kano ta Kudu muna tare da Kabiru Alhassan Rurum, kuma muna tare da shi, ɗan uwa ne mai kima, mai mutunci, kuma duk takarar da zai tsaya, wallahi muna goyon bayansa, saboda mu muna so mu nuna mutane mu 'yan Kano ta Kudu 'yan halal ne. Ɗaya ɗaya ne kuɗi yake amfani da wasu waɗanda suke zama agent ɗin wasu sanatoci. Amma mu Kano ta Kudu muna da aikin yi, muna da sana'a, don haka mutane ne mu masu aƙida, masu kishi. Don haka duk ɗan Kano ta Kudu a duk inda yake, ina kishin ɗan Kano ta Kudu. Don haka muna kishin 'yan Kano ta Kudu, muna kishin Kabiru Alhassan Rurum. Kuma wannan Allah ne bai bashi ba, kuma nan gaba rabansa zai zo. Daga ƙarshe ina wa jama'a fatan alkhairi, kuma duk wanda yake so ya neme da Allah ya neme ni ta WhatsApp tun da bana Najeriya. Na gode.